Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na karanta Littafi Mai Tsarki a cikin shekara guda. Yau za mu yi karatu a cikin Sama'ila ta biyu, Sura 16 da 17 da 18. Ga abin da ayar Allah ta ce: Sa'ad da Dauda ya wuce ƙwanƙolin dutsen kaɗan, sai ga Ziba bawan Mefiboshet ya sadu da shi. Ya zo da jaki biyu, ya yi musu laftu da gurasa dunƙule 200, da zabibi 100, da sababbin ’ya'yan itace guda 100, da salkar ruwan inabi. Sarki kuwa ya ce wa Ziba, "Me ya sa ka kawo abubuwan nan?" Ziba ya amsa ya ce, "An kawo wa iyalin sarki jakuna su hau, da abinci, da ’ya'yan itace domin samari su ci, ruwan inabi kuma domin waɗanda suke rafkewa a jeji su sha." Sarki kuma ya tambaye shi, "Ina ɗan ubangijinka?" Sai Ziba ya ce, "Yana zaune a Urushalima yana cewa, 'Yanzu dai mutanen gidan Isra'ila za su mayar mini da sarautar tsohona.'" Da jin haka, sai sarki ya ce wa Ziba, "Dukan abin da yake na Mefiboshet ya zama naka." Ziba kuma ya rusuna ya yi godiya ya ce, "Bari in zama majidaɗin ubangijina sarki." Sa'ad da Dauda ya kai Bahurim, sai ga wani mutum sunansa Shimeyi ɗan Gera, daga iyalin gidan Saul, ya fito yana ta zagi. Ya jajjefi Dauda da fadawansa da duwatsu da sauran jama'a, da dukan jarumawan da suke kewaye da shi. Shimeyi ya yi ta zagi yana cewa, "Tafi, tafi, kai mai kisankai, sakarai! Ubangiji ya sāka maka saboda alhakin jinin gidan Saul, wanda ka hau gadon sarautarsa. Yanzu Ubangiji ya ba da sarautar ga Absalom ɗanka. Duba, masifa ta auko maka, gama kai mai kisankai ne." Sai Abishai ɗan Zeruhiya ya ce wa sarki, "Ranka yă daɗe, don me za ka bar wannan kare yana ta zaginka? Bari in tafi in fille masa kai." Amma sarki ya ce masa, "Ba ruwanku, ku ’ya'yan Zeruhiya, idan yana zagi saboda Ubangiji ya sa shi, to, wa ya isa ya ce, 'Don me kake yin haka?'" Dauda kuma ya ce wa Abishai da dukan fadawansa, "Ga shi ma, ɗana na cikina yana neman raina, balle wannan mutumin Biliyaminu? Ku bar shi ya yi ta zagi, gama Ubangiji ne ya umarce shi. Wataƙila Ubangiji zai dubi azabata ya sāka mini da alheri saboda wannan zagin da aka yi mini yau." Dauda da mutanensa suka ci gaba da tafiyarsu, Shimeyi kuma yana biye da su ta gefen dutse, yana tafe yana ta zagi, yana jifarsa da duwatsu, yana masa ature. Sarki da dukan jama'ar da suke tare da shi suka isa Urdun a rafke, sai suka shaƙata. Absalom kuwa ya zo Urushalima tare da dukan mutanen Isra'ila da suke tare da shi, Ahitofel kuma yana tare da shi. Sa'ad da Hushai Ba'arkite, aminin Dauda, ya zo wurin Absalom ya ce masa, "Ran sarki yă daɗe." Sai Absalom ya ce wa Hushai, "Ƙaunar da kake yi wa abokinka ke nan? Me ya sa ba ka tafi tare da abokinka ba?" Hushai ya amsa ya ce, "Ba haka ba, ni dai zan zamana wanda Ubangiji da wannan jama'a dukan mutanen Isra'ila suka zaɓa. Zan zauna tare da mutumin da aka zaɓa, ban da haka ma, wane ne ya kamata in bauta wa, in ba ɗan ubangidana ba? Kamar yadda na bauta wa tsohonka, haka kuma zan bauta maka." Sa'an nan Absalom ya juya wajen Ahitofel ya ce, "To, ka kawo shawararka a kan abin da ya kamatu mu yi ne?" Ahitofel kuwa ya ce wa Absalom, "Ka shiga ka kwana da ƙwarƙwarar tsohonka waɗanda ya bar su su lura da gidan. Dukan Isra'ilawa za su sani, ba shiri kuma tsakaninka da tsohonka, dukan masu goyon bayanka kuma za su ƙara ƙarfafa." Sai suka kafa wa Absalom alfarma a bisa kan soro, ya shiga ya kwana da ƙwarƙwarar tsohonsa a idon mutanen Isra'ila duka. Lallai ko, duniya! Shawarar da Ahitofel yake bayarwa a lokacin nan ta zama kamar faɗar Allah ce, Absalom duk da Dauda shawarar Ahitofel suke bi. Ahitofel kuma ya ce wa Absalom, Bari in zaɓi mutum 12,000 mu tafi mu bi Dawuda da daren nan. Zan fāɗa masa sa'ad da yake cikin gajiya da karayar zuciya, in firgita shi, dukan mutanen da suke tare da shi za su gudu, shi kaɗai zan kashe. Zan kawo maka dukan jama'ar kamar yadda akan kawo amarya a gidan angonta. Ran mutum guda kaɗai kake nema, sauran mutane duka kuwa su yi zamansu lafiya. Wannan shawara ta gamshi Absalom da dattawan Isra'ila. Sa'an nan Absalom ya ce, A kirawo Hushai Ba'arkite don mu ji abin da shi kuma zai faɗa. Da Hushai ya zo, sai Absalom ya ce masa, Ga shawarar da Ahitofel ya bayar, mu bi ta, ko kuwa? Kai me ka ce? Sai Hushai ya ce wa Absalom, A wannan lokaci dai shawarar da Ahitofel ya bayar ba ta da kyau. Hushai ya ci gaba da cewa, Ka san tsohonka da jama'arsa jarumawa ne, yanzu a husace suke kamar damisar da aka kwashe wa ’ya'ya a jeji. Tsohonka kuma ya ƙware da sha'anin yaƙi, ba tare da mutanensa zai kwana ba, yanzu haka yana cikin rami ko dai a wani wuri a ɓoye. Idan an kashe waɗansu daga cikin mutanenka a karo na farko, duk wanda ya ji zai ce, An kashe mutane da yawa daga cikin mutanen Absalom. Wannan zai sa jarumi wanda yake da zuciya kamar ta zaki ya karaya don tsoro, gama dukan mutanen Isra'ila sun sani tsohonka jarumi ne, su kuma waɗanda suke tare da shi jarumawa ne. Shawarata ita ce a tattara maka dukan Isra'ilawa tun daga Dan har zuwa Beyersheba, yawansu kamar yashi a bakin teku, kai kuma da kanka ka tafi wurin yaƙin. Da haka za mu tafi mu neme shi duk inda yake, mu fāɗa masa kamar yadda raɓa takan fāɗo bisa ƙasa, da shi da mutanensa ba wanda za a bari da rai. Idan ya gudu zuwa cikin gari, sai dukan jama'armu su zarge garin da igiya, su ja har duk ya watse, yadda ba za a bar wani dutse a kan wani ba. Sai Absalom da dukan mutanen Isra'ila suka ce, Shawarar Hushai Ba'arkite ta fi ta Ahitofel kyau. Haka Ubangiji ya nufa wa wofintar da kyakkyawar shawarar Ahitofel don ya jawo wa Absalom masifa. Sa'an nan Hushai ya ce wa Zadok da Abiyatar firistoci, Ga irin shawarar da Ahitofel ya ba Absalom da dattawan Isra'ila, ga kuma irin wadda ni na bayar. Yanzu sai ka aika da sauri a faɗa wa Dawuda kada ya kwana a bakin jeji a daren yau, amma ya haye don kada a hallaka shi tare da mutanensa. Jonathan da Ahimawaz suna jira a En Rogel. Wata baranya takan tafi ta faɗa musu saƙo, su kuma sai su tafi su faɗa wa Sarki Dawuda, don kada a gan su suna shiga birni. Amma wani saurayi ya gan su, sai ya faɗa wa Absalom. Sai su biyu ɗin suka gudu nan da nan, suka shiga gidan wani mutum a Bahurim, akwai rijiya a filin gidan. Sai suka shiga rijiyar, matar gidan kuwa ta yi shimfiɗa a bakin rijiya ta baza tsaba a kai, ba kuwa wanda ya san abin da ta yi. Sa'ad da fadawan Absalom suka zo gidan, suka tambayi matar ina Ahimawaz da Jonathan suke, sai ta ce musu, Ai, tuntuni sun haye kogi. Sa'ad da suka neme su ba su same su ba, sai suka koma Urushalima. Bayan da fadawan sun tafi, sai mutanen suka fito daga rijiyar, suka tafi suka ce wa Sarki Dawuda, Ka tashi ka haye kogin nan da nan, gama ka ji irin muguwar shawarar da Ahitofel ya bayar a kanka. Sai Dawuda da dukan mutanen da suke tare da shi suka haye Urdun. Kafin wayewar gari kowannensu ya haye Urdun. Da Ahitofel ya ga ba a bi shawararsa ba, sai ya yi wa jakinsa shimfiɗa ya hau, ya koma garinsu. Da ya kintsa gidansa, sai ya rataye kansa ya mutu, aka binne shi a kabarin mahaifinsa. To, Dawuda kuwa ya zo Mahanayim, Absalom kuma da dukan mutanen Isra'ila suka haye Urdun. Absalom ya naɗa Amasa ya zama shugaban sojoji a maimakon Yowab, Amasa kuwa ɗan Yeter ne Ba'isma'ile, wanda ya auri Abigiyel ’yar Nahash, ’yar'uwar Zeruhiya mahaifiyar Yowab. Absalom da mutanen Isra'ila suka kafa sansaninsu a ƙasar Gileyad. Sa'ad da Dawuda ya kai Mahanayim, sai Shobi ɗan Nahash daga Rabba ta Ammonawa, da Makir ɗan Ammiyel daga Lo Debar Barzillai Bagileyade daga Rogelim suka kawo wa Dawuda da jama'arsa waɗannan kaya da abinci, wato, gadaje, da tasoshi, da tukwane, da alkama, da sha'ir, da gari, da soyayyen hatsi, da wake, da waken barewa, da zuma, da kindirmo, da tumaki, da cukun madarar shanu, gama sun sani Dawuda da mutanensa suna jin yunwa, da gajiya, da ƙishi a cikin jeji. Dawuda kuwa ya shirya sojojin da suke tare da shi, sa'an nan ya naɗa musu shugabanni na dubu-dubu da ɗari-ɗari. Ya aiki runduna zuwa yaƙi, ya sa Yowab ya shugabanci sulusi ɗaya na rundunar, sulusi na biyu kuma ya sa a hannun Abishai ɗan Zeruhiya, ɗan'uwan Yowab, sulusi na uku kuwa ya sa a hannun Ittayi Bagitte. Sa'an nan sarki ya ce wa sojojin, "Ni ma da kaina zan tafi tare da ku." Amma sojojin suka ce, "Ba za ka tafi tare da mu ba, gama idan muka gudu, ba za su kula da mu ba, ko rabinmu sun mutu ba za su kula ba, gama kai kana bakin mutum 10,000 na mutanenmu. Zai fi kyau kuma ka zauna cikin gari ka riƙa aika mana da taimako." Sai sarki ya ce musu, "Duk abin da kuka ga ya fi muku kyau shi zan yi." Sarki kuwa ya tsaya a bakin ƙofar garin sa'ad da sojoji suke fita, kashi-kashi, ɗari-ɗari da dubu-dubu. Ya kuma umarci Yowab da Abishai da Ittayi ya ce, "Ku lura mini da saurayin nan Absalom." Dukan sojojin suka ji umarnan da sarki ya yi wa shugabanninsu a kan Absalom. Sojojin suka tafi zuwa karkara don su yi yaƙi da mutanen Isra'ila, suka yi yaƙin a kurmin Efraimu. Mutanen Isra'ila suka sha kashi a hannun jarumawan Dawuda. A wannan rana aka kashe mutane da yawa, har mutum 20,000. Yaƙin ya bazu ko'ina a ƙasar. A ranar abin da kurmi ya ci ya fi abin da aka kashe da takobi. Absalom yana cikin gudu sai ya fāɗa a hannun jarumawan Dawuda. Sa'ad da yake cikin gudu a kan alfadarinsa, sai alfadarin ya kurɗa tsakanin rassan babban itacen oak, kansa ya sarƙafe kam cikin rassan itacen oak ɗin, alfadarin kuwa ya wuce, ya bar shi yana rataye yana lilo. Da wani mutum ya gani, sai ya tafi ya faɗa wa Yowab, ya ce, "Na ga Absalom yana reto a itacen oak." Yowab ya ce wa mutumin da ya faɗa masa, "Kai, ka gan shi, me ya sa ba ka buge shi har ƙasa ba? Ai, da na ba ka azurfa 10 da abin ɗamara." Sai mutumin ya ce wa Yowab, "Ko da za a ba ni azurfa 1000 a hannuna, ba zan miƙa hannuna in taɓa ɗan sarki ba, gama a kunnuwanmu sarki ya umarce ka, kai da Abishai da Ittayi cewa, 'Ku lura mini da saurayin nan Absalom.' In da na ci amanar har na kashe shi, ba yadda abin zai ɓoyu ga sarki, sa'an nan kai da kanka za ka zame ka bar ni." Yowab ya ce, "Ba zan ɓata lokaci haka da kai ba." Sai ya ɗibi māshi uku ya soki Absalom a ƙahon zuciya, tun yana da sauran rai a maƙale cikin itacen oak. Sa'an nan samari 10 masu ɗaukar wa Yowab makamai suka kewaye Absalom suka yi ta dūkansa har ya mutu. Sa'ad da Yowab ya busa ƙaho, sojoji suka komo daga runtumar Isra'ilawa. Yowab ya tsai da su, suka ɗauki gawar Absalom suka jefa ta cikin wani rami mai zurfi a kurmi, suka tula tibin duwatsu a kanta. Dukan Isra'ilawa kowa ya tsere zuwa gidansa. Tun Absalom yana da rai ya gina wa kansa al'amudi a Kwarin Sarki, gama ya ce, "Ba ni da ɗa wanda za a riƙa tunawa da ni." Ya kira al'amudin da sunansa, ana kuwa kiransa Al'amudin Absalom har wa yau. Ahimawaz ɗan Zadok ya ce wa Yowab, "Ka yarda mini in sheƙe a guje in kai wa sarki labari yadda Ubangiji ya cece shi daga hannun magabta." Yowab ya ce masa, "Ba za ka kai labari yau ba, sai wata rana ka kai, amma yau ba za ka kai labari ba, domin ɗan sarki ya mutu." Sa'an nan Yowab ya ce wa wani mutumin Habasha, "Tafi ka faɗa wa sarki abin da ka gani." Sai Bahabashen ya rusuna wa Yowab, sa'an nan ya sheƙa a guje. Ahimawaz ɗan Zadok kuma ya ce wa Yowab, "Ko mene ne zai faru dai, ka bar ni in bi bayan Bahabashen a guje." Yowab ya ce masa, "Don me za ka tafi, ɗana, tun da yake ba za ka sami lada saboda labarin da za ka kai ba?
Ahimawaz ya ce, "Duk dai abin da zai faru zan tafi." Sai Yowab ya yarda masa ya tafi. Sa'an nan Ahimawaz ya sheƙa ya bi ta hanyar fili ya wuce Bahabashe. Dawuda kuwa yana zaune a tsakanin ƙofofi biyu na garin, mai tsaro ya hau kan soron da yake kan bangon garu. Da ya ɗaga kai ya duba, sai ya ga mutum yana gudu shi kaɗai. Ya tā da murya ya faɗa wa sarki. Sai sarki ya ce, "Idan shi kaɗai ne, yana kawo labari ne." Mutumin ya yi ta ƙara zuwa kusa. Mai tsaron kuma ya ga wani mutum yana zuwa shi ma a guje, sai ya tā da murya wajen mai ƙofar garin ya ce, "Ga wani mutum kuma yana zuwa a guje." Sarki ya ce, "Shi ma labari yake kawowa." Mai tsaron ya ce, "Na ga gudun na farin kamar gudun Ahimawaz ɗan Zadok." Sai sarki ya ce, "Shi mutumin kirki ne, yana kawo kyakkyawan labari ne, Allah sarki." Da Ahimawaz ya zo kusa da sarki sai ya ce, "Salama." Sa'an nan ya rusuna a gaban sarki ya sunkuyar da fuska ƙasa ya ce, "Yabo ya tabbata ga Ubangiji Allahnka, wanda ya ba da mutane da suka tayar wa Ubangijina sarki." Sai sarki ya ce, "Na ce dai saurayin nan Absalom yana nan lafiya?" Ahimawaz ya ce masa, "A sa'ad da Yowab ya aiko ni, na ga babban hargitsi, amma ban san ko mene ne ba." Sarki kuwa ya ce, "Koma waje ɗaya ka tsaya." Sai ya koma waje ɗaya ya tsaya cik. Sai ga Bahabashen ya iso ya ce, "Albishirinka, ya Ubangijina sarki, gama a wannan rana ta yau Ubangiji ya cece ka daga hannun waɗanda suka tayar maka." Sarki ya tambaye shi, "Na ce dai, saurayin nan Absalom yana lafiya?" Bahabashen ya amsa, "Allah ya sa abokan gāban Ubangijina sarki da duk waɗanda suka tayar maka da mugunta su zama kamar saurayin nan." Sai zuciyar sarki ta tsinke, ya hau cikin ɗakin da yake kan garun ƙofar garin yana ta kuka yana cewa, "Ya ɗana Absalom, ɗana, wayyo ɗana Absalom, da ma ni ne na mutu ba kai ba, ya Absalom ɗana, ɗana." To, da wannan dai mun zo ƙarshen karatunmu na yau. In Allah bai bayyana ba, za mu ci gaba a gobe. Sai ku yi haƙuri da yadda murya na yake yau, sai a hankali. To, in Allah bai zo ba dai, za mu ci gaba gobe. Amma a yanzu ni ne naku Lami a cikin gonar Almasihu nake cewa mu kwana lafiya.